To duk duniya ba wanda suka kai wannan matakin sai mutum biyu. Alkhulla a wajen Allah. Mutum biyu ne suke da wannan matakin matsayin a wajen Allah duk duniya. Shi yasa Annabi ya ce ba wani wanda yake da wannan matsayin, ya ce amma ni na samu wannan matsayin, ni Allah ya riƙe ni a matsayin khalili. Daga ni kuma sai Annabi Ibrahim. Tunda Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe Ibrahim a matsayin badadi. Shine badadi, ya ce badadi shine wanda yake sama da masoyi. Haka idan ka kira annabi ka ce masa Habibullahi, kaman ka rage wa annabi matsayi ne. Ka ce wa annabi Habibullahi, masoyin Allah ko? Kawai ka ce wa annabi badadin Allah. Saboda annabi ya wuce masoyi a wajen wa? A wajen Allah. Ya kai matsayin khalili badadi. To haka Annabi Ibrahim shi ma badadin Allah. Su biyu ne kadai ke da wannan matsayin. Ya ce Allah ya riƙe ni matsayin khalili. Shi yasa a wancan hadisi yake da ce ba dan ya ce ba dan ya ce da akwai wanda zan riƙe shi a matsayin khalili bayan Allah, ya ce Abubakar ne. Yace amma ni Allah ya riƙe ni a matsayin khalili. Da haka annabi yana da matsayin hulla. An fahimta? Yana da matsayin sosai a wajen Allah ta khalilin lahi. An fahimta? Kenan a wajen Allah ba wanda suke da darajar da wayannan annabawan suke da shi, daga Annabi Muhammad sai annabi wa? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa walau kuntu muttakhizan min ummati khalilan, ya ce amma da zan riki wani matsayin badadi a cikin al'ummata da zai yi haka, ya ce lattakhastu Ababakarin khalilan, da Abubakar ne zai zama badadi na. Amma sai ce illa ala wa inna man kana qablakum. Annabi ya ce ku saurara, ana samun wasu mutane kafin zuwanku, kanu yattakizuna quburar anbiya'ihim, suna ruƙan kaburburan annabawansu, wa salihihim, da kaburburan mutanen ƙwaransu, masajida a matsayin masallaci, sai a ji a ringa bautan kabari. Ala ya ce fala tattakizul qubura masajida, annabi ya ce kakkuriki kaburbura su zama masallaci. Inni anhaakum an zalika, annabi ya ce ni na hane ku dangane da haka, ni na hane ku. Wannan manzo Allah ya faɗi wannan ne sauran kwana 5 da su yake faɗin wannan maganganun. Ya ce na hane ku ku riki kaburburan mutanen ƙwarai ya zama abin bautan ku. Yanzu ba gashi ya cika duniya ba, haka kawai mutane sun mai da kaburbura yanzu abin bauta. Ya an magana su ce ai sun je ziyara ne, haka ake zuwa ziyara. Mutum zai je kabarin shehi wani yana ɗaga hannu yana kiran sunan shehin, yana neman mafita, yana dafa kaburburan, yana shafa su, yana neman albarka. Wai ba wanda yake da albarka in ba Allah ba. In an magana an ce wannan shirka ne, sai wani ya ce a'a su ba sa yi, ba haka ba ne ziyara. To ziyara zuwa kabari idan mutum yayi abubuwa guda biyu, ɗaya yana zama kafirci, ɗaya yana zama bid'a. In ka je kabarin wani wali ko shehi ka daga hannu kana neman albarka, in a cikin aqidarka kana nufin cewa shi zai baka albarka, shi shehin daga kabarinsa, kai mushriki ne, murtaddi ne kai, ka yarda dan bai da wata abin da zai baka. Idan kuma ka je da niyyar cewa dalilin zuwanka da roƙonsa Allah zai baka albarka, to wannan bid'a ce, bai kai babin shirka ba. Bai kai babin shirka ba. Da haka duk mutanen da suke zuwa ziyara kaburburan shehinnai suna roƙonsu, to sun wa Allah shirka kuma sun yi bara'a da manzon Allah. Ga wasicin da manzon Allah ya yi sauran kwana 5 ya rasu, yana cewa na hane ku, na hane ku. Har annaba addu'a yana cewa Allahumma la taj'al qabri wasana yu'bad. Annabi yana cewa ya Allah, kar bayan mutuwa ta a sanya kabari na ya zama abin bauta. Kai kana ganin in ba din gwamnatin Saudiya ta miƙe tsaye ba game da kabarin annabi da ba yanzu zaka labarin me zaka riƙa ji game da kabarin manzo Allah? Labarin da zaka ji ba daɗi.
Har a wurin sai ta mutuwa.
Amu a wajen sai an ta mutuwa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba a wasa da wannan gurin. Ba a shirka. Shi yasa in ka je duk suna kallon ka abin da kake, in kai sabanin abin da ya kai ka wajen za su kama ka.
Tun daga Har can zaka ji ana ce maka kare kare.
Suna wajen. Kawai sakara zuwa assalamu alaika ya Rasulallah. Kar ka ƙara wani abu. Abin da ake so kai kenan, sai kai salati ka wuce. Amma ka fara ya Rasulullah biya min baka kai Waye kai?
Za su kore ka.
Duk wanda ya gani yana ganin wasa ne ya je ya gwada. Ya Rasulullah biya, kuma suna jin ka. Ba Wallahi shirka ce, shirka ce. Annabi yayi bara'a da ita, yayi bara'a da ita. Ba a roƙon buƙata a bakin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kadai ake nufi da wa buƙata. Shi yasa gudun irin wannan ne ma yasa aka ce ba a daura niyyar ziyarar kabarin manzo Allah sai dai masallacin sa. Ko ba gane ba? Ko a cikin littafi na karatu zaka je ga da babin ziyarar masallacin Annabi, zaka dace babin ziyarar kabarin Annabi ba. Aka ba ka ce ziyarar kabarin Annabi shikenan an shiga bala'i. Mutane za su je, shikenan ya zama abin bauta. Allah ya karɓi addu'an Annabi, kabarinsu bai zama abin bauta ba. Amma ka je ka duba kaburburan salihan bayi, an musu hubbari, an ƙawata, an yi waye, an yi waye. Kwanan nan ma har kabarin wani mawaki na gani daga cikin mawaka wanda ake ce mishi Ufa da mai gini, wai har mutane su ma sun je wajen suna wasu surkullai surkullai da wasu abubuwa na neman tabarruki a wajen. Subhanallah. Mamaci, mamaci fa ya mutu. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u, Allah ya ce, mastajabu lakum wa yawmal qiyamati, Allah ya ce, yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Allah ya ce wallahi ko da kun kira su ba za su amsa muku ba. Dama in kuna kiransu, Allah ce ba sa ji. Allah ce dama za a kaddara su ji maganar da kuke yi, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati, Allah ya ce ranar alkiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce ma abin da kuka musu na shirka. Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu kabir. Allah ya dace da mu. Lokaci ne wai har lokacin yayi ne koko menene? To Allah ya mana tawfiki, ya kamata mu tsaya anan. Eh kai, wato akwai matsaloli malai aka kamar na dinga jawabi ne. Akwai fa abubuwan da ya kamata magana. Akwai bidiyo da akwai karatu da muka yi satin da muka wuce. Wasu mutane sun ta tambaya saboda na yi magana game da addu'a ko har na ba da wasu addu'o'i na ce ku yi. To a media mutane sun bi wannan karatun suna ta tambaya, shin za ka iya roƙon Allah? Tunda na ce a cikin sujuda mutane su dage da yin roƙon Allah ko? Annabi ya ce ku ringa yawan addu'a a cikin sujuda. Na ce wajaje biyu ne ake roƙon Allah da ake yin addu'a ake roƙon Allah, da wajen tahiya, tahiyan ƙarshe kafin ka sallama sallah, da kuma sujuda ko? Haka na faɗa. Sai mutane suka dinga tambaya za a iya yi da Hausa ko ba za a iya yi ba addu'a da za ka yi kai a sujuda. To matsalan addu'a da Hausa, amsa da zan ba mutane game da wannan, saboda na ga tambayoyin sun yawa, ban da lokacin da zan tara reply. To gwamma kawai in na zo karatu in tattauna matsala a sake ɗora mutane, wanda ya biya gani to sai ya ji amsarsa. To yin addu'a da Hausa malamai sun yi saɓani ga fuqaha sun yi saɓani game da matsala. Wasu malaman sun halatta, wasu malaman sun haramta, wasu malaman sun karhanta. Sun ce wasu sun ce haramun ne kai addu'a da Hausa, wasu sun ce makaruhi ne kai addu'a da Hausa, wasu kuma sun ce ya halatta idan mutum bai iya yi da Larabci. An fahimta? Amma kamar Malikiya su sun ce haramun ne kai addu'a da Hausa, da ba wai Hausa ba, da kowace yare in ba Arabiya ba, in ba da Larabci ba. An fahimta? Amma kamar irin Shafi'iyya sun halatta idan mutum bai da iko. In ban manta bana ga haka fatawa wasu yake. So to kaga fatawa ta kasu gida uku. To amma wasu da suka halatta cewa da Hausa sun ce, wasu sun ce akwai addu'o'in da Annabi ya zo da su, wasu ma sun ma ce ma ba ma ka kawo wasu addu'an buƙata in ba addu'an da ya zo daga bakin manzo Allah ba. Ba ka yin wani addu'a a cikin sujuda ko a cikin sallah sai addu'an da aka ta zo daga bakin manzo Allah. Kamar irin wanda na baku ɗin nan da irin sauran wanda aka ji Annabi na yi, kamar wanda suke cikin Hisnul Muslim, sai dai irin sa zaka kawo, amma ba za ka kawo naka da aka kirkiro na bukatunka ba. Amma wannan ra'ayinsu ne. Amma wasu malamai sun ce yana iya yiwuwa ka zo da bukatunka gaya wa Allah ko da ba wanda Annabi ya faɗa ba, tunda Annabi ne da kansa ya faɗa a hadisi wanda Muslim ya rawaito cewa sai ka zaɓi wani abin da kake so na bukatanka. Shine dalili da na gaya muku hujjan da na kafa da wannan hadisin na kafa hujja game da yin addu'a tahiya, tunda Annabi ce bayan ka gama tahiya sai ka zaɓi wani addu'a ka yi. Da haka abin da nake so in faɗa game da wannan, wanda bai iya faɗa da Larabci to yana iya faɗa da Hausa, Allah yana jin kowane yare. Amma idan kana iya yi da Larabci to ka yi da Larabcin. A wasu fatawan malaman ya ce suka ce duk wanda yake iya da Larabci da Hausa sallar shi ma ta lalace. Wasu malaman suka ce addu'o'in da kuma wanda ba su da yawa, ba su da wannan, kai ƙoƙari ka haddace, ya fi a ce kai da Hausa. Kama akwai addu'o'in da sun tattara duk bukatunka a ciki, kamar addu'an da baku satin da ya gabata, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Wannan ya tattara duk bukatunka a ciki. An fahimta? Wannan yana daga cikin amsa da zan bayar game da wannan kadiya. Da haka wanda ya sau ya ji wasu malamai sun halatta, ya halatta kai addu'a da Hausa idan baka iya da Larabcin. Kana iya da Larabci kuma afdal kai da Larabcin. Wannan shine sun kafa hujja da wancan ayar da yake magana cewa Allah bai aiko na manzo sai da yaran mutanen garin. An fahimta?